Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya buƙaci gwamnatin Kano da ta haɓaka ƙoƙarinta wajen yaƙi da cutar shan inna. Yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin tarayya bisa kalaman cewa dabbobi suna haɗiye kuɗaɗen al'umma a Najeriya. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ce yawan daina zuwa makarantu na da alaƙa da aikin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da mutane suke yi a jihar. Yayin da attajirin na ɗaya a duniya Elon Musk ya bayyana cewa ba shi da ra'ayin mallakar manhajar yanar gizo ta TikTok. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau dai muna Litinin 11 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta haɓaka ƙoƙarinta a ɓangaren yaƙi da cutar shan inna ta hanyar tsawaita bayar da rigakafi. Babban wakilin UNICEF a Kano, Rahama Farah ne ya yi wannan kiran jiya Lahadi a Kaduna wajen taron wayar da kai akan magance cutar shan inna ga shugabannin ƙananan hukumomi 44 da dagatai da ke faɗin jihar. Farah ya kuma jaddada cewa akwai buƙatar samar da ƙuduri mai ɗorewa a siyasance don a tabbatar da cewa dukkan yaran da ke jihar sun karɓi cikakken rigakafin cutar shan inna na tsawon rayuwarsu. Ya kuma ƙara da cewa jihar Kano ta zamto jiha mai muhimmancin gaske dangane da ƙoƙarin ƙasa Najeriya na magance matsalar cutar, inda har yanzu akwai barazana a wasu yankunanta. A jawabinsa tun da fari, kwamishinan lafiya na jihar Kano Abubakar Labaran Yusuf, wanda ya kasance a wajen taron, ya sake tabbatar da yunƙurin gwamnatin jihar Kano na kyautata harkokin kiwon lafiya a jihar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin tarayya da cewa iƙirarin cewa dabbobi kamar macizai da birrai suna haɗiye kuɗaɗen al'umma sam ba abin lamunta ba ne, inda ya ce hakan bai kamata ya zamto wani abu da zai faru ba ga kuɗaɗen da aka ware wato da aka ware don wato da kuɗaɗen da aka ware na lura da muhimman ɓangarorin lafiya a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025. Wani jawabinsa na jiya Lahadi, Atiku ya buƙaci gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da ta dinga yin komai a buɗe dangane da yadda aka ware kuɗaɗen kula da kowane ɓangare. Atiku ya kuma ƙara jaddada muhimmancin kyakkyawan shugabanci da bayyana cewa ya kamata a kashe duk wani kuɗi yadda ya dace don haɓaka ɓangaren lafiya a ƙasar. Ya ce a shekarun nan akwai wasu zantuka marasa manufa na zargin wasu dabbobi a kan ɓatan kuɗin al'umma, inda ba a taɓa yunƙurin yin bincike don hukunci ba domin kaucewa sake faruwar hakan a nan gaba. A ƙarshe ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi abin da ya dace ta hanyar bibiyar kuɗin da aka ware cikin ƙunshin kasafin kuɗi kimanin dala miliyan 1,700 don kula da ɓangaren lafiya. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya koka da yawan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da ake yi a jihar, inda ya ce hakan yana shafar ƙin shiga makarantu da ake. Mutfwang ya yi wannan kalami ne dai bayan aikin ibadar ƙarshen mako a wata coci da ke birnin Jos a jihar Filato. Sannan ya yi kira ga shugabannin addinai da kuma iyaye da su bayar da goyon baya ga gwamnatin a ƙoƙarinta na shawo kan matsalar. Ya kuma furta cewar haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba ya bayar da gudunmawa sosai wajen ƙara yawan mutanen da suka daina zuwa makaranta a jihar. Da yake ci gaba da bayanin illolin da matsalar ke janyowa, Caleb ya ce aikin ya fi tsamari a ƙananan hukumomin Bassa, Riyom, Jos ta Kudu da kuma Barkin Ladi. Ya ce makarantun da suke yankunan kusan duk babu ɗalibai, saboda matasa maza da mata sun yi watsi sun koma aikin haƙar ma'adinai.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ranar ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya aiko mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266 ko kuma a shafukanmu na kafofin sadarwa na zamani kama daga kan Facebook, Instagram, Telegram, X da kuma TikTok. Kafin labaran su ɗora, za mu je mu karɓi waɗannan saƙonni.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya zuwa gagarumin taron makaranta Alƙur'ani na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
أولم ينظر إلى النافات إنه بكل شيء بصير.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
إذا جاء نصر الله والفتح.
That Kul huwallahu ahad.
Katafaren taron karo na farko kenan a Najeriya wanda za a karanta kuma a rubuta littafin Alƙur'ani. Za a yi taron ne domin fito da darajar makaranta Alƙur'ani na lungu da saƙo da ke ko'ina a faɗin Najeriya, tare da fito da baiwar da suke da ita. Alƙur'ani da ke zama littafi guda da ya tattara dukkanin musulmin duniya, da taron zai zama alƙiblar wajen dunkulewar musulmi waje guda. Za a yi gagarumin taron ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekarar ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025, a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Za ku iya yin rajista bayan ziyartar shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
Masu kallon mu, sannunmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa duk shugaban da yake mulki ba tare da yana ɓata wa wasu rai ba, to baya yin aikin da ya kamata. Obasanjo ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar ban girma da sabon shugaban hukumar lura da cibiyar magunguna ta ƙasa da ke Idi Aba a Abeokuta, Dr. Dayo Israel ya kai masa a jiya Lahadi. Ya kuma ƙara da cewa shi dai a saninsa babu wani shugaba da ya sani wanda ya ci nasara ba tare da ya fuskanci manyan ƙalubale ba. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma bayyana cewa shi da kansa ya taɓa korar 'yarsa daga aiki a gidan gonarsa wacce take koyon aiki a matsayinta na ɗalibar aikin likitancin dabbobi sakamakon zuwa aiki a makare da ta yi. Obasanjo ya shawarci sabon shugaban cibiyar Israel da kawai ya riƙe gaskiya da yin adalci da mutunta ɗan adam a lokacin ɗaukar duk wani tsatstsauran mataki, ya kuma shawarce shi da ya shirya fuskantar ƙalubale da kuma rufe ido da ɗaukar mataki akan duk wani lamari idan akwai buƙatar hakan. Hukumar Harkokin Shari'a ta Jihar Kano ta kori wani ma'aikacinta tare da tirsasa ritayar dole ga wani sakamakon samun su da aikata laifin cin hanci da rashawa. Mai magana da yawun hukumar Baba Jibo ne ya tabbatar da hakan jiya Lahadi, inda ya ce hukuncin an amince da hukunce-hukuncen ne a zamanta wato hukumar ta amince da hukunce-hukuncen ne a zamanta na 79 da ya wakana ranar 6 ga watan Fabrairu, wanda babbar mai shari'a ta jihar Dije Aboki ta jagoranta. Baba Jibo ya bayyana cewa kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a ya duba ƙorafin wani Alhaji Sani Buzu Rimin Gado da ya shigar a kan Huɗu Idris, magatakarda a babban kotun shari'ar Musulunci da ke Gwarzo, da kuma Abba Bala Gwarzo, mai aikin gadi a kotun. Ya ce mai ƙorafin ya yi zargin ma'aikatan kotun biyu sun karɓi kuɗi a hannunsa ba bisa ƙa'ida ba, inda bayan cikakken bincike dukkansu da ake zargi sun bayyana a gaban kwamitin tare da amincewa da laifukansu na karɓar cin hanci da rashawa na kimanin kuɗi naira 214,000. Jibo ya ci gaba da cewa a ƙoƙarin hukumar na tabbatar da nagartar ɓangaren shari'a, hukumar ta amince da yanke hukuncin rage matsayin Huɗu Idris na aiki da mataki ɗaya tare da tirsasa yin ritayar dole nan take gare shi bisa samunsa da laifin cin hanci da rashawa, inda hukumar Kuma ta katse yarjejeniyar ɗaukar aiki daga gare shi nan take. Wato inda hukumar ta katse yarjejeniyar ɗaukar aiki ga Abba Bala nan take bisa samunsa da aikata laifin da ake zargi da shi. Daga ƙetare kuma, babban attajiri na duniya wato Elon Musk kuma babban mai ba shugaban Amurka shawara Donald Trump ya ce ba shi da sha'awar mallakar manhajar yanar gizo ta TikTok. Musk ya ce bai shiga cikin neman siyan manhajar ba kuma ba shi da tsarin da zai yi da manhajar idan ya mallake ta. Ya bayyana hakan ne cikin wani tsokaci da ya yi a cikin wani shirin bidiyo na wata ƙungiyar 'yan asalin ƙasar Jamus. Manhajar TikTok dai na fuskantar koma baya sakamakon dokar ƙasar Amurka da ta buƙaci su raba gari da mamallakinta ɗan ƙasar Sin ByteDance, ko kuma a haramta yin sa a ƙasar ta Amurka gaba ɗaya sakamakon abin da ya shafi tsaron ƙasar. Ɗaya daga cikin ayyukan da ya fara zartarwa bayan fara aiki, Trump ya umarci dakatarwa da kuma sanya dokar da take nuna haramcin yin TikTok a ƙasar baki ɗaya, inda daga baya ya bayyana cewa zai tuntuɓi attajirin mamallakin manhajar X da Tesla wato Elon Musk da kuma sauran kamfanoni ko za su siyi manhajar. Masu kallon mu, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a labaran ranar na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu wuni lafiya.